وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah madaukin sarki, mai kowa mai komai, wanda ya ba mu dama da kuma ikon ganin wannan yammaci mai albarka. Yau muna yammaci na 15, 16 ga watan Al-Muharram, shekara 1448 hijira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace da yau muna 1 ga watan 7, watan albashi, shekara 2026 miladiya idan tarihi ya inganta. Muna karatu a kowane yini na Laraba, dare na Alhamis, a cikin littafin Umdatul Ahkam min kalami Khairul Anam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, a wannan makarantar tamu ta Khalid bin Walid da ke nan Dutsen Kura Hausa a cikin garin Minna, jihar Neja a Najeriya. Muna addu'a Ubangiji Allah sanya mana albarka a cikin karatun zamu gabatar. Idan ba manta ba, a satin da ya gabata mun tsaya inda malam ya yi mana bayani akan babul mashi alal khuffaini, babin da ke magana akan shafa akan khuffi. Mun yi bayani yaya ake shafa akan khuffi, wani lokaci. Hadisai sun tabbata akan cewar manzo sun yayi shafa akan khuffi, yayi shafa akan rawani, yayi shafa akan nasiya. Annan nabi sallallahu masaha alal nasiyati wal imamati wal khuffaini. Annasiya shine gashin nan wurin, manzo Allah ya shafa a kansa, ma'ana yayi rawanin da daga nan ne sai gashin nan wurin ya bayyana, sai manzo Allah ya shafi nasiya din shi, sannan ya shafi rawaninsa, sannan manzo Allah ya shafa akan khuffi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mun yi bayani cewa idan mutum yana halin zaman gida, an ba shi dama ya yi shafa akan khuffinsa yini ɗaya da dare ɗaya. Wannan wata bonanza ce ta musulunci. In dan saboda ya yi ba haya ko dan fitsari, ba wani abu, sai dai idan janaba ce ta kama shi, wannan sai ya yi wanka, sai ya cire khuffinsa. Idan kuma mutum ya yi tafiya, an ba shi dama dare yini 3 da dare 3 ya ta shafa akan khuffi. Wannan wata ruksa ce min Allah ta'ala. To za mu tashi babu fil mazi wa ghairihi, babin da zai bayani akan almazi, mazi, wa ghairihi, da waninsa. In an ce almazi, shine ruwa da ke fitowa daga jikin mutum namiji mara kauri, wa'inda suna fitowa ne inda shahawati sughra, inda shahawa kai afwan, aw lams, ta hanyar shawa ko taɓa jikin mace ko tunani ko kallo in ya tsawaita. Idan mutum yana kallo ko kuma ya taɓa mace ko ya yi tunani ya yi yawa, to mazi na iya fito masa. Shi mazi ba ruwa ba ne mai kauri, mara kauri ne. Kuma wani karan mutum bai sanin fitowarsa sai yayin da ya yi mai ya zo yin fitsari, sai ya ji alamu ko ya ji ɗanyi kafin ya fitsari. Ana samun shi ne daga namiji baligi, namiji baligi wanda ya balaga, ta hanyar kallo ko taɓa jikin mace ko kuma tunani akan mace, tunanin shawa in ya tsawaita, sai mutum ya ga wani ruwa ya fito masa a gaban shi, to shine mazi. To me hukuncinsa a shari'a? Akwai mazi, akwai mani, akwai wadi. Shi mazi shine wannan ne bayani, mace ba ta da mazi. Wasu malamai suka ce tana da mazi, amma wasu malamai suka ce mace ba ta mazi, sai dai a rutubat, irin mace ta ji lema, ta ji ta jiki, to ita wannan ba najisa ba ne, amma shi mazi najisa ne. Akwai wadi, shi kuma wadi galibi yana fito ma mutumin da shekaru suka ja, irin wanda ya kai shekara 70 da wani abu, 60, 70, sai ga in ya zo ya fitsari, bayan ya gama sai ga wani farin ruwa, to shine mazi. Sai kuma mani, shi kuma mani yana zuwa ne a yayin da ya zo ta hanyar mafarki ko ta hanyar saduwa ko ta hanyar wani abu, shine mani. To shi kuma mani yana wajabta mi wankan janaba.
Shi kuma wadi ba ya wajabtar da wanka, shi kuma mazi ba ya wajabta wanka, amma za a yi mi, za a yi tsarki. Malamai sa masa bani shi yanzu mutum in mazi ya fito mutum, dukkanin azzakarinsa zai wanke ko kan azzakarinsa ne zai wanke? Akwai hadisi ya nuna cewar hadda marena mutum zai wanke gaba ki ɗaya. Wannan wani hukunci ne wanda duk ya kamata a matsayin ka na namiji ka tabbatar da cewa ka san wa'annan abubuwan, ko da ba kai lokacin ba ko kuma ka balaga, domin ka sani. To wannan babin zai bayani akan almazi, sannan kuma wa ghairihi, da wani ma'ana za a yi bayani akan wasu abubuwa na ahkamun na shari'a. Malam ya ce, hadisi na farko, an Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu qala: kuntu rajulan madha'an فاستحييت أن أسأل رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم لمكان ابنته مني، فأمرت المقداد بن أسود فسأله فقال: يغسل ذكره ويتودع. وللبخاري: تودح وتودع واغسل ذكرك. ولمسلم: تودع وانضح فرجك. An samu hadisi daga Ali bin Abi Talib. Ali bin Abi Talib sananne ne a wajenmu, yana ga cikin al-khulafa al-arba'a, ko su ne khalifofin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallam. Yana daga cikin su, kuma sirkin manzo Allah ne sai na Ali. Shine wanda manzo Allah ya aura mai Fatima, kuma manzo Allah sallam ya ce ya tsaya lokacin da za a je wurin wani yaƙi. Shine ma da ya kamanta ji masa a taƙaice, ya ce Aliyu ibn Abi Talib ibn Abdul Muttalib al-Qurashi al-Hashimi amirul mu'minin, ɗaya daga cikin amirai wayanda ake su amirul mu'minin, daga Abubakar Sadiq sai Umar sai Uthman sai Aliyu. Rabi khulafa'ir muslimin, ɗaya daga cikin na huɗu cikin khalifan musulmai. Wa bin ammi khatimin nabi sallam, kuma yana daga cikin dan ɗa ne na babban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To rabbi fi Hijr nabi sallam, ya tashi an rene shi a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, gidan manzon Allah ya tashi shi Ali bin Abi Talib. Wa amana bihi min hini ba'athahu ba'atha nabi sallam, ya imani da manzon Allah yayin da Allah ya aiko da manzon sallam. Wa zawwajahu nabi ibnatuhu Fatima, manzon Allah ya aura masa da yarsa Fatima, Allah ya kara mata yadda, ya aura masa da ita, kuma sai da ya kawo sadaki. Wa khallafahu fi ahlihi fi ghazwati Tabuk. Lokacin da aka je yaƙin Tabuka, manzo Allah ce sai a gida, kada ya je wurin yaki. An bashi, an yi mai sauƙi, an yafe masa. Wa imam ya ce, wa qala, ya ce manzo Allah ya ce da shi Ali bin Abi Talib: Amma tardi an takuna minni bi manzilatil Harun, ko amma tarda, ba za ka yadda ba, ba za ka so ba ka kasance a wurina a matsayin Annabi Haruna min Musa, daga Musa, illa annahu la nabiyyi ba'di, sai dai kawai ba wani annabi bayan ni, in ji Annabi Muhammad sallallahu bayan manzo Allah ba wani annabi. To kaga nan wani matsayi ne manzo Allah sun ya bashi. Shahida lahu nabi sallallahu bil janna, manzo Allah mai shaida da aljanna, dan aljanna ne. Washtahara bil furusatil shaja'a, ya shahara da mutum ne mai kwazo, yana da ƙarfi, yana ga cikin wanda suka mubaraza idan za a je wurin yaƙi, a ce ɓangaren kafirai su fito, ɓangaren musulmi su fito, mutum biyu sai a fito, sai a gwarza. In an gwarza, yaƙi yaƙi. To yana daga cikin wanda manzo Allah ke sa su wannan aiki, Allah ya kara masa yadda. Sai na Aliyu gwarzo ne, jarumi ne, Allah ya kara masa yadda. Yace: kuntu rajulan mazza'an, na kasance mutum mazza'an, mai yawan fitar da mazi. Malamai suka ce fitar da mazi yana ba da abubuwa guda biyu: ko dai saboda tsabar lafiya, in mutum lafiya ta mai yawa, in yana lafiya yana yawan fitar da mazi, ko kuma rashin lafiya, to duka yana iya doka. Ko dai sai na Ali saboda tsabar lafiya ce da Allah ya bashi, ko kuma kawai rashin lafiya ne. Ya ce ya kasance mutum mai yawan fitar da mazi. Fastahyitu, sai na ji kunya, an as'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, in tambayi manzon Allah tsira da amincin Allah su wata a gare shi. Yana jin kunya zai ce manzon Allah, ni fa ina yawan fitar da mazi. Saboda me? Limakani ibnatihi minni, saboda matsayin yarsa a wajena, saboda me? Matsayin yarsa da yake aure da ita, shi manzo Allah surukinsa ne. Sai ka zo ka ce ma surukinka kana fitar da mazi, kaga ba kunya. Kuma manzo Allah ya ce alhaya'u min al-iman, kunya tana da cikin imani.
Alhaya'u la yakuna fi shay'in illa zanahu. Kunya in ta shiga cikin abu tana ƙawata shi, na ƙara kyau. Wala yunza'u fi shay'in illa shanahu. Duk lokacin da aka cire kunya a cikin al'amari sai ya munana. Yasa kuke ganin yanzu mun tarbiyyar mu tana gurɓacewa saboda an cire mana kunya. Da zaran ba kunya to imani ya tafi, imani ya tafi, wani sashi na imani ya tafi. Duk sanda mutane suka ce ba su kunya, an yadda a haɗe da mata da maza, mace ba ta jin komai don ta haɗa jikinta da namiji a cikin mota, a kan keke napep, a kan mashin, mashin da lalura ne mace ta hau mashin alal larura ba yadda kika iya, dole sai kin je anguwa, ba za ki iya ba sai ki hau mashin, sai ki hau akan larura ba yadda kika iya. In son samu ne duk yadda za ki kar ki taɓa jikin namiji ki yi. Amma sai ga mace ta saki jiki tana tafiya da ɗan kabu kabu ba ruwanta. Ko ka ga ɗan kabu kabu mace biyu matan aure sun hau mashin don ba kunya, ba ta jin komai mace ta haɗa jiki da wanda ba mijinta ba. Kuma mata aure sai ka ga akwai ranar ga mace uku uku sun hau mashin ɗan kabu kabu, dukkan su mata aure, wata ma har da goyo suka hau ɗan kabu kabu. Shi kuma bai jin kunya, bai tsoron Allah, bai gudun haramun, sai ce maka ai cin abincin shi yake, neman abincin shi yake, ya ɗauke su uku. Sai ga mace saboda ba kunya sai ta hau ɗan keke napep gefen nan da ake inda mai zaman banza yake guda biyun nan, sai ga mace ta riƙe wurin ta hau, ta haɗa jiki ɗan kabu kabu ɗan mai keke napep, shi nan kuma wata nan ga wata an sa shi tsakiya, ba dangin iya ba na uba, haɗo junction wurin da ba amma kuma haka za ta tamanne mai a yi ta fira, wani ma ya tallahi da mashin a yi nan a yanan. Kaga in ana aure, kaga yadda ake ɗauka 'yan mata amarya, wani ya ɗauke su da mota a haɗa ana tafi ana layi da mota, kai ka ce ba musulmai ba. Duk an cire mana kunya. A zo a yi fati, a zo a yi dina, a zo a yi Hausa dai ko Gwari dai ko Nufe dai, maza da mata a haɗu wuri ɗaya a yi rawa, a zo a yi manni, ba kunya. Mace ta fito ta yi rawa gaban surukinta, gaban 'ya'yanta, gaban ƙannanta, gaban babanta. Alhaya'u la ya'ti illa bi khair. Wata rana ne wani mutum ya zo yana ma dan uwansa fada akan kunya, fada akan kunya yake masa. Sai manzo Allah ce ƙyale shi, da'ahu alhaya'u la ya'ti illa bi khair, ƙyale shi, ita kunya ba ta zuwa da komai sai alkhairi. Yanzu wannan bayanin da nake nuna zai ga kamar dai kana bata maka kanka lokaci ne. To ni ina magana ne ga wanda yake son shiriya, ga wanda ya san girman Allah, ga wanda ke sai haɗa Allah ran tashi kiyama lami lafiya. Mutane su ji tsoron Allah. Rayuwar duniyar nan guda nawa ce za ka yi rayuwa cikin kabari? Duk wannan abubuwan da muke yi a rayuwarmu za mu shiga cikin kabari ne ba. Za a yi mana tambaya akan abin da muke a cikin kabarinmu, rayuwarmu, banda ta ran tashi kiyama. Allah ka shiryar da mu. Saboda haka duk waɗannan abubuwan ana buƙatar kunya, ka zama to mai kunyan magana, mai kunyar tafiya, musamman ga mace. Mace in ta zama ta da kunya to an rasa kashi 50 na tarbiyyanta ko 80 na tarbiyya sun wuce in dai ba kunya. Saboda da kunya ne mace take san incin kanta. Kunya za ka ga mace saboda tsabar kunya, mata a da sai ka ga mace ba ta fita da yamma, in maza sun dawo daga kasuwa ba ta fita, sai dai in kafa ta ɗauke irin 12 rana ɗin nan za ta yi fita ta je ta yi barka, ko ta yi ta yi gaisuwa, ko ta yi ta yi dubiya ko wani abu lokacin kafa ta ɗauke. Ko kuma in an yi magariba, ana cikin sallar magariba sai ta fita, ba za ta dawo sai in an shiga sallar isha'i. Ana cikin sallar isha'i za ta dawo, saboda ba ta iya tafiya cikin maza. To yanzu duk an ɗauke mana wa'annan abubuwan. Shi yasa yanzu mata suke farfaganda. Duk wanda ɗauke ima ɗauke kunya ne. Ki fito ki nema, what a man can do you can do better. Ki fito ki nemi na kanki, ki zo ki nemi na kanki. In baki da shi ya zaki zama aure? Sai ga ana gaya mata ce su fito su nema. Ka ga mace ba ta nan ba ta can, ba ta kunya shiga cikin mazaje, ba ta kunya shiga haɗa jiki da mata maza, ba abin da ya dame ta. Wasu ce tana neman halas, tun da irin wannan halas ba haka magabata suka yi ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya shirye da mu. To shi sai na Aliyu ya ce fastahyaitu, sai na ji kunya an as'ala Rasulullah sallallahu in tambayi manzo Allah sallallahu cewa ni ga abin da ke damuna na mazi. Saboda me? Limakani ibnatihi minni, saboda matsayin yarsa a wajena, ita ce Fatima. Fa amartu Miqdad ibn Aswad, sai shi suna Aliyu ce sai ni umarci Miqdad, sai ce da Miqdad ibn Aswad ya tambayi manzo Allah. Fa sa'alahu, sai ya tambaye shi. Ashe a wannan hadisin za mu gane a wurin karatu Ya halatta ka ce wani da Allah ka tambaya min malam me hukuncin kaza. A wurin karatu ya halasta kai ma wani kafin a zo da Allah rubuta maka takarda a tambayi malam kaza. Kaga nan wurin saboda yana jin kunya sai ce a yi tambaya. Fasa'alahu, sai Miqdad ibn Aswad ya tambayi manzo san, fa qala, sai manzo Allah ya ce yaghsilu dhakarahu wa yatawadda. Wanda mazi ya fito masa zai wanke azzakarinsa sannan sai sake yin alwala. Ma'ana idan mutum mazi ya fito masa, to ko da ya arwala a farko, to arwala ta lalace, sai ya sake yin wata arwala. Walil Bukhari, ma'ana zai sake yin tsarki ya wanke gabansa har da marinansa. A ruwayar Bukhari, tawadda waghsil zakarak, kai arwalla ka wanke azzakarinka. Ma'ana dai duk sai an yanke azzakari kafin a yi arwalla. Wal Muslim, a ruwayar Muslim, tawadda wandah farjak, kai arwalla sannan sai ka yayyafa ruwa a farjinka. Malamai suka ce idan mutum an jarabce shi da yawan fitowar mazi, ko kuma za ga wani sai ya fitsari, ya gama fitsari sai ga fitsari sai ji wani ɗanye ɗanye na zuwa ko, to menene magani? Maganin na farko, in ka zo ban ɗaki ka tsaya ka nutsu, ba gaggawa za ka yi ba, ka tsaya ka nutsu fitsari ya ƙare tsaf. To in dai ka zo kuma sai kana jin ɗanye, to yadda za ka rinka yayyafa ruwa a gabanka. To in ka zo ba ruwanka da wannan ɗanyen ko da ka ji, domin shi ɗan ne yake kawo maka wannan abubuwan. Za mu karanta a gaba insha Allah ta'ala. وعن عبادة بن صامت رضي الله عنه عن عبد الله بن زيد بن عاصم المازني رضي الله عنه قال: شكي إلى النبي صلى الله عليه وسلم الرجل الذي يخيل إليه أنه يجد شيئا في الصلاة، فقال: لا ينصرف حتى يسمع صوتا أو يجد ريحا. An samu daga Abbada ibn Tamim, daga Abdullahi ibn Zaid ibn Asim Almazini, Allah ya kara masa yadda. Qala, ya ce, shukiya ila Nabi sallallahu alaihi wasallam ar-rajulu, an zo da complain, an kawo koke wajen manzo san ar-rajulu, wani mutum, yukhayyalu ilaihi annahu yajidu shay'an fi salah, mutumin nan yana jin kwankwanto cewar yana jin wani abu a cikin sallah. Ma'ana in yana cikin sallah sai yana jin kamar ya yi tusa. Kun gane? In yana cikin sallah sai yana jin kamar ya yi hutu, kamar ya fitar da iska a cikin sallah, yana jin kama, kun gane, kamar haka yake ji. Kasan wani sai ga a sallah mai raka'a huɗu sai kaga har a kai raka'a ƙarshe ya je ya dawo yana arwalla, sai ga canza arwalla so huɗu ko so biyar. To duk irin waɗannan ne, saboda zai rinka jin kamar ya fitar da iska, kamar ya yi hutu. To haka wannan mutum yake shi. Faƙala, sai manzo san ya ce, la yansarif, mai yin wannan tabi'a, mai wannan matsala, la yansarif ai la yusallim, kada ya fita, au la yakhruj min al-salah, kada ya fita daga sallah, in ji manzo san, hatta yasma'a sautan, sai ya in ya ji ƙara. Kana cikin sallah sai ka ji alamar kayi hutu, alamar iska ya fita jikinka, alamar mutum ya yi tusa, sai manzo Allah ya ce la yansarif, kada ya fita daga masallaci, kada ya fita daga sallar nan, hatta yasma'a sautan, har sai ya ji ƙara na fitar iskan, na fitar tusan, au ya ji da riha, ko ya ji wari. In bai ji ɗaya daga cikin wannan ba, in ya fita to ya sa a annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi, sai in ya ji ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan guda biyu tukuna, sannan ne zai fita daga sallarsa. A lokacin sallar ta lalace. Amma in bai ji ɗaya daga cikin wannan ba, to ba zai fita ba. To kaga yanzu a cikin wannan hadisin abin da za mu fitar da shi shine ka'idar da malamai suka ce al-yaqini la yazulu bi shakk, al-yaqin la yazulu bi shakk. Yaqini shakka ba ta kore shi. Kana da yaqinin kayi arwalla, amma kana shakkar ko tana nan ko ba ta nan, to tana nan. Yanzu haramun ne ka ce sai ka sake arwalla, ko haramun ne in ka cikin sallah ka ce sai ka fita. Al-yaqin la yazulu bi shakk, wani ka'ida ce ta usul fiqh, ko kuma al-qa'idatu amma ne suka ce al-aslu baqa'u ma kana ala ma kana, asali yana nan tabbatacce akan yadda yake, baya korewa, baya fita daga yadda yake, sai in wani abu ya faru. Sai kayi arwalla daga gida, ka zo masallaci, kana cikin sallah, sai ka ji kamar dai kayi iska, to ba kai iska ba, domin inda iskan ya fito zaka ji abubuwa guda biyu, ko ƙara ko wari, to ba ko ɗaya, saboda haka ba za ka fita ba. Na biyu, mujarradu shakk fil hadath la yubtil wudu. Abu na biyu, mujarradin shakka karara, shakka kawai Ba ta lalata arwalla wala sala, ballantana sallah. Shakka da kake yi ba tabbas ba ne, yawa, ba ta bata arwalla, ballantana ta bata sallah. Na uku kuma, tahrimul insiraf min as-salati li ghairi sababaini. Haramun ne kana cikin sallah sai ka fita daga cikin sallah ba tare da ɗaya daga cikin wannan sababin guda biyu ba. Menene sababin guda biyu? Ƙara ko me? Wari. Kuna tare da ni ko wala baka? Kuna jin karatun nan da ake? Yawa, in ɗaya daga cikin wannan bai fita ba, in ɗaya daga cikin wannan bai zo ba, haramun ne ka fita daga sallah. Kun gane? Kuma a nan shine za ka ɗauko abin da Allah ke cewa la tutulu a'malakum, kar ku bata ayyukanku. Shi sanya malamai suka ce, kaga hadisi ya tabbata zala ce idza uqimatis sala fala salata illa al-maktuba. In an tayar da sallah ba a yin wata sallah sai farilla. Sai ka zo kana cikin nafila har ka shiga raka'a ta biyu, to kada ka yanke, ka karkare ta, sai ka dan takaita karatun da zikiran na sallah, sai ka takaita su saboda ka samu raka'an farko. Kar ka yanke, domin in ka yanke ai Allah ya ce la tutulu a'malukum, kar ku bata ayyukanku. To kuma a nan ina ƴan masallacin mu ana cikin sallah sai a ɗauke nefa, sai ga wani ya za canza inverter. A'a, mene ne canza inverter? Ka bata aikinka, ka riga ka shiga cikin sallah sai ka je ka canza inverter. A'a, kawai in ana cikin sallah aka ɗauke nefa a bari a yi sallah a haka. Yawwa, a yi sallah a haka sai in an idar, sai dai in akwai mani, zafin ya yi tsanani yadda in an ce yanzu raka'an nan ta farko da ake ciki kafin a kai raka uku mutane za su gagar ba nutsuwa, to kai sai ka je. To in son samu ne in za ka je a lokacin, to kuma kaga ba zai sai ka juya da alƙibla baya. Inda zai samu ne ka je ba ka juya alƙibla baya ba, ka je ka kunna inverter ka dawo da reverse da baya baya, to shikenan aikin ka bai lalace ba. A ba zai wuce limami. In za ka wuce limami dama ai wannan ba za ka ba je ba. In dai za ka gitta wa limami ba za ka je ba. Amma kamar yanzu masallacin tun daga nan ne, to kuma kaga dole sai ka shiga cikin wurin nan. Zai yi ka shiga haka kunno baka juya alƙibla ba. To abin da ya fi kawai an kawo ta a bari sai an gama, ko kuma kawai kafin a shiga sallah a saita shi kuma inverter yana nefa, amma inverter idan an kawo an ɗauke wuta shikenan sai inverter ya ci gaba. Kun gane karatun? Saboda me? Wannan ka'idar ce wannan kai kar ka fita sallah, kar ka bata ayyukanka. Duk aikin da ka ɗauko ka fara shi, to kar ka yi da wani abu ya sa ka bata shi. Na huɗu, kowa ya riƙe tambayar shi, muna nan zuwa. Annar riha al-kharijat min ad-dubur bi sautin aw bi ghairi sautin naqidatun lil wudu. Iska da yake fitowa daga dubura da ƙara ko ba da ƙara ba amma ya wari, yana warware arwallah. Na biyar, yuradu min sama'i saut, abin da ake nufi jin ƙara, ma'ana ka ji ƙaran na iska na fita iska. Tayaqqana min dhalika falau kana la yasma'a wa la yasmu. In dai har ka ji ƙara to ko baka ji wari ba shikenan, ba magana to ai baka ji wari ba. Kun gane? Saboda haka wannan su ne. To kuma sannan idan mutum na cikin sa sai ji cikin sa, ai ciki bai tusa ko ciki na tusa? Yawwa, sai ka ji ciki ya gururu, wannan abu ba wani abu, ciki ya wani ƙara, shikenan cigaba da sallar ka, ba ruwanka da wannan. Ka'idar shi ne wannan abun guda biyu, ƙara ko wari. Yawwa, to wani karan kuma akwai kamar mata waɗanda suke jin iska na fita a gabansu, shi bai bata sallah, domin ba a yin tusa ta gaba, bai bata sallah wannan. Kun gane? Duka ƙarshe wannan hadisin ne, la yansarif hatta yasma sautin aw yajid riha. Me kake son ka faɗa? Alaikum assalam.
Me hukunci wanda shi tusa ba zai zo mishi ba sai lokacin da ya tsaya ko lokacin da yake sallah?
Shi ne nake cewa shedan ne.
Bayan da haka sai ya ji cewa tusan na zuwa, sai yana riƙe shi. Ya riƙe shi sai ya ji ciki shi ya yi.
Ya san abin da yake ci. Wani kan akwai abin da mutum yake ci, kamar in yana yawan cin wake ko yana cin wani abu dai wanda ke sa ciki, abin da shi ke kawo haka. To idan ƙaran ciki ne wannan ba wani abu. Yawwa, na'am.
To sai ce ya yi tambaya. Amma wanda ya tambaya ce in dai ciki ya yi kara bai da alwala.
A to ai gashi nan. Yanzu kaga wannan fitar tashi ta ɓaci ko?
Sai ce to bari.
Eh, ciki bai tusa ko ciki na tusa? An taɓa yin tusa a ciki? Yawwa, sai dubura ko? Yawwa, saboda haka ba a yi tibari da abin da aka samu a cikin ciki, sai dai abin da fito, ƙara ko wari. Wayannan abun guda biyu ne, in baka ji su ƙyale kawai. Ka fahimce ni? Allah samu dace. Na'am.
Ya ce ya halatta mutum idan ya yi alwala, ya zo cikin masallaci yana karatun Qur'ani, sai aka zo za a yi sallar isha'i, wancan ƙara na
Waye ce ka arwalla matuƙar arwalla shi ta lalace ba? Ba ruwanka, in dai ka da yaƙinin arwalla ka ba wanda ce kai tajdidul wudu, wannan ba shi bai cikin sunna. Yawwa, in ka ga dama san arwalla ta asubahi, in baka yi komai ba sai ka yi isha'i da ita. Arwalla ta asubahi idan baka yi komai ba, azhar, la'asar duk kai sallah ba, har magariba har isha'i, ba wani abu, ba ka da zunubi. Ba a ce kullum ga kalan sallah sai ka sake arwalla ba, wanda ya saka wannan. Ma kun gane? Yawwa, illa ya ka kawai ka tabbatar da ka. Alaikum salam.
Idan mutum ya bi inda ake cewa in ka wanke wajen alwala, kana wanke abin da ka taɓa ko ka gani fuska.
Eh, haka ne.
To idan mutum ya bi wannan.
Saboda wannan to yayi na magana cewa duk mutum zai Allah ƙarshen digon shi na ruwa zunubin su zai abun nan. Amma wai ina magana idan ka da yaƙini ba wanda ya saka duk suka ce zaka yi tattajdidul wudu, in dai ka da yaƙinin Allah kana nan je kai Allah ka. Allah ya samu dace. Hadisi na gaba, wa an Ummi Qais binti Mihsan al-Asdiyya, daga Ummu Qais al-Mihsan, tashi daga wajen Abdul canza wuri. Wannan ƴar uwar Ukasha ce, Ukasha ibn Mihsan, wanda muka karanta hadisi a cikin Kitabut Tauhid, wanda ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a sa shi cikin ƴan aljanna, to ƴar uwarsa ce wannan Ummu Qais, Allah ya kara musu yadda. Annaha atat bi ibn laha saghirin lam ya'kul at-ta'am ila Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, fa ajlasahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi hijri, فبال على ثوبه، فدعا بماء فنضحه على ثوبه ولم يغسله. Wannan hadisin Ummu Qais, daga Ummu Qais, annaha, ita wannan matar, atat bibin laha saghirin, ta zo da ɗanta ƙarami, ɗan ƙaramin yaro ta zo da shi, lam ya'kul at'am, bai fara cin abinci wannan yaron. Ta zo da shi ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, fa ajlasuhu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi hijrihi, sai manzo sun ya zauna da yaro akan cinyarsa mai albarka, cinyar Annabi Muhammad sallallahu, yaro ƙarami bai fara cin abinci ba. Fa bala ala thawbihi, sai yaron ya fitsari akan tufafin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, tufafinsa sai yaro ya fitsari. Fa da'a bi ma'in, sai manzo sai ce a kame ruwa. Fa nadahahu ala thawbihi, sai ya yayyafa mai, ya yayyafa ruwa akan tufafinsa, walam yaghsiluhu, bai wanke tufafin ba. Wani Aisha ta Ummul mu'minin radiyallahu anha anna nabi sallallahu utiya bi sabiyyin, manzo Allah an zo da Aisha ce an zo manzo Allah da ƙaramin yaro, fa bala ala thawbihi, sai yaron ya fitsari akan tufafin manzo sallallahu, fa da'a bi ma'in, sai manzo Allah sai ce a kame ruwa, fa atba'ahu iyyahu, sai bibi fitsarin da ruwa. Wali Muslim, fa atba'ahu bawluhu, sai ya bi fitsarin yaro, walam yaghsiluhu, bai wanke ba. Kun gane karatun? Yanzu wannan hadisin hukuncin fitsarin yaron da bai fara cin abinci ba shine hadisin ke ɗauka. Yaro in bai fara cin abinci ba, in yi fitsari ana arwash ne, in ka zuba ruwa sai a yi haka, ba a buƙatar sai an wanke an matse in bai fara cin abinci ba. Amma yarinya, domin akwai hadisi cikin Bulugul Maram ya ce yurashu min bawli gulam wa yaghsilu min bawli jariya, ana wanke fitsarin yarinya karama, karamar yarinya ta fitsari ana wankewa. Amma yaro in ya fitsari bai fara cin abinci ba, ba a wankewa, yayyafawa ake. Kun gane karatun? Yayyafa ake. To ita yarinya karama in ta yi ba ta fara cin abinci ba, ita kuma ba yayyafa ake, sai an wanke. Malamai sun yi ta bayani, wasu malamai suka ce saboda shi fitsarin namiji baya tsaya wuri ɗaya. Kun gane? Ko ƙaramin yaro da ya fitsari ba wuri ɗaya zai yi fashi ne wurare. Wasu suka ce a'a, saboda shi yaro ƙarami ana yawan ɗaukar shi, an fi ɗaukar ɗa namiji ƙarami fiye da ɗiya mace ƙarama, haka wasu suka ce. Wallahu ta'ala a'lam dai, amma wannan shine hukunci. In yaro bai fara cin abinci ba, in yayi fitsari a jikin tufafinka za ka yi ruwa ne kawai. Amma in yarinya ce sai an wanke, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kun gane karatu? To sai a yi ƙiyasi a nan. To me hukuncin aman yaro ƙarami? Sai suka ce ai min babu aula, tunda fitsarin ya fi zama najasa mughallaza fiye da amai. Saka in yaro ƙarami maka amai ba sai ka wanke ba. To ina da abin nan tumbudi, shi ma ba sai an wanke ba. Dama shi amai ma wasu malamai cewa amai ba najasa ba ne, sai dai in ya canza ya fara wari Da sauran su ma wannan kawai dai ijtihadi ne na malamai. Kuna ganewa? Shi yasa ko hadisin da ya zo a cikin Bulugul Maram cewa man asabu qai'un aw ru'afun aw maziyun, aw wanda duk mazi ya same shi ko haɓo ko kaki ko kuma amai, to ya fita daga masallaci ya je ya sake alwala, sannan ya dawo ya dora daga inda ya tsaya. Wal yabni ala, ya fara da ya gini daga inda ya tsaya. Hadisi ne da ifi a cikin Bulugul Maram. So da haka dai a taƙaice, idan yaro ƙarami ya yi amai ba sai an wanke ba. In ya fitsari ya yi fa ake, amma in yarinya ce karama ta fitsari sai an wanke. Hadisi na nan cikin Bulugul Maram, wallahu ta'ala a'lam. Kun gane karatun? Yawwa, to mu ci gaba. An Anas ibn Malik radiyallahu anhu qala jaa arabiyyun fa bala fi ta'ifati al-masjid fazajarahu an-nas fanahahum an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, falamma qada bawlahu amara an-nabi sallallahu alaihi wasallam bi dhanubin min ma fa uhriqa alaihi. An samu hadisi daga Anas dan Malik, Allah ya kara masa yadda. Anas sai ce ja'a arabiyyun, wani ba kauye, wani mutumin kauye ya zo masallacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da ya zo, ka san ba kauye ba ruwan shi, fa bala fi ta'ifatil masjid, sai fitsari a gefen masallacin manzo sallallahu a cikin masallaci fa. Misali sai ya shigo ne, sai ya je can, sai ya je can ya kwafe kayan sa kawai zai fitsari. Ya tsaya zai fitsari, fazajarahu nasu, sai mutane suka fara mai tsawa, kai da Allah, kai da Allah, tashi nan da Allah, a cikin masallaci. Fa nahahum annabi, sai manzo Allah ce ku ƙyale shi sallallahu alaihi wasallam. Kun ji ko yadda ake mu'amala? Wannan mu'amala ce ka koye ta, zamantakewa. Manzo Allah ya ce a ku ƙyale shi. Fa nahahum annabi sallallahu ya hana su. Falamma qada bawlahu, yayin da ya karkar fitsarinsa tsaf, yayin da ya karkar fitsarinsa, falamma qada bawluhu amara annabi sallallahu bi dhanubin mimma, sai manzo Allah ya ce aka wani yanki na ruwa, salka ta ruwa, ko ka ce guga ta ruwa, ya ce a zo da shi. Fa uhriqa alaihi, manzo Allah ya sa aka zuba mu fitsarin. Me za ku ɗauka akan wannan shine idan fitsari aka yi shi inda yake rairayi ko yashi kamar nan wurin, kaga nan ba a yi interlock ɗinsa ba, ba a yi wannan plus wannan plot ɗinsa ba, haka yake aka. To idan aka zo aka fitsari sai aka zuba ruwa buta ɗaya a fitsarin yaro da yi, shikenan wurin ya zama tsarkakakken wuri. Kuna ganewa? Amma yanzu kamar nan tunda an yi tile ɗin shi akwai tiles, sai dai ka wanke ko ka za ruwa sai ka mofe sai ka matse. Amma in wuri ne kawai waje ne haka yashi ne, to ruwan nan da aka sa ya zama tsarki ga wannan ƙasar, shikenan. To nan manzo Allah sallallahu ya hana su yi mai tsawa, su hana shi, saboda a lokacin da suka mai tsawa in ya rude zai bata duka wurare, zai ma bata jikinsa. Sai manzo Allah ya ce ƙyale shi. Na biyu, idan da zai ɗauke fitsari a lokacin, fitsarin zai koma jikinsa. Idan ka fara fitsari aka yanke ka, zai iya cutar da kai. Sai manzo Allah ya ce kar ku hana shi, ku bar shi. Sannan sai manzo Allah ya ce a kwara ma wannan fitsarin ruwa domin a tsarke wannan wurin, domin a lokacin masallacin yashi ne a ciki. Shikenan sai aka abin nan. Mun gane? Kace mi? Yawwa, yawwa, suna magana akan haka, likitoci na magana akan haka. Lalle kuma ko idan misali yanzu kana cikin yin fitsari sai wani abu ya faru sai ka yanke, sai ka ji abin ya san ya dame ka. Mun gane? To kuma wannan mutumin da manzo Allah ya hana sahabbai su hana shi fitsari, bayan an ya idar da fitsarinsa sai ya zo ce Allahumma ghfirli ko Allahumma arhamni wa Muhammadan, ya Allah ka tausaya min ka ji kaina da da Muhammadu, wala tarham ahadan ba'dana, ya Allah bayan mu ka ji kan kowa. Sai manzo Allah ya ce ai rahama Allah na da faɗi. Sai ce to har da wa'annan su ma a sa su a ciki. Shi yana ganin ai sun hana shi fitsari, ba su da tausayi. Manzo Allah da ya ce ai sun ne shi ne tausayi sallallahu alaihi wasallam. To wannan za ka gane mu'amala irin ta manzo Allah san hatta da wa'anda suke mutanen ƙauye. Mutanen ƙauye akwai kaushin mu'amala. Ba ƙauye mutum in ya zo maka sai ka hankuri da shi. Ya ga dama kawai zo ne shiga nan wurin ce to bari tunda ba a ganin shi bari fitsari a nan baya, ba abin da dame shi. In ka tabe shi ce to ai ya ɗauka bayi ne. To da ka ba kawai mutum kenan. Ko ya je wannan korido ɗin da ke nan wurin can ƙarshe sai fitsarinsa, ba kawai mutum kenan, ba abin da dame shi. Mun gane? Yawwa. Allah ya samu dace. Hadisi na gaba.
An Abi Hurairah radiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah yaqul al-fitratu khamsun. Abu Hurairah ce na ji manzo Allah na cewa tsabta tsarki guda biyar ne. A wata ruwa ce 10, akwai inda ya zo da ƙari suka kai 10. Tsabta ko tsarki guda biyar ne. Alqitan, kaciya yana daga cikin tsabta. Kaciya dole ba a mai kaciya ba har ya girma bai da tsabta, domin ƙazanta na shiga cikin gaban shi. Kaciya kuma kaciyan nan wajibi ne ga ɗa namiji, mustahabbi ne ga mace. Na ji haifan Allah ya kara masa lafiya yana bayani akan mustahabbanci, da kuma wasu malamai na magana wajibi ne ma mace ma ita ma mata kaciya. Ya ce duk mace da ka ganta ana cewa tana gudun ɗa namiji, to ba a yi mata kaciya ba ne. Ko kuma a ce mace wacce shawa ta yi mata yawa, har yake ba labarin wata mata ta kira shi a waya, mijinta ya rasu, ita ce ba za ta iya wata 4 ba ba ta da namiji ba, kuma gashi sai ta wata 4 da kwana 10. Sai ke cewa galibi waɗannan ba a yi musu kaciya ba ne yayin da aka haife su. Ita kaciya ɗiya mace, su wanzamai su suke yi, su suka sa abin suke yi in an ka haihu za ga in wanzamai ne, musamman wanzamai Hausa da na sani, galibi suna hadda mace ake ma kaciya. To ya halatta, mun gane, ana mace kaciya. Masu cewa yana kawo yawan fitsari ƙarya ne, Turawa ne makareta, ƙarya suke. Tun a zamanin mun za su ana yi, mustahabbi ne a mace kaciya. To gane, to yana ga cikin tsafta yin kaciya. Shi ɗa namiji ana mai kaciya, wasu malamai suka ce daga shekara 7, amma ya halatta tun ranar da ma aka haife shi, tun yana ɗan ƙarami. Amma galibi shekara 7 ɗin mutum bai mantawa. Mun gane, yanzu ne kaga yara ba ruwansu, da sai ka kai shekara 7 sai a maka wayo a ce zo mu je gona ko ku je wani wuri sai a maka kaciya. Da a can mu kawai za ga an tara ku ƴan gida kun kai ku 10 a muku kaciya rana ɗaya, sai a ce ku zo mu je, za a je a kuna sa a je gona da ku, ba a zuwa gona da ku, kuna ta Allah Allah a je gona, sai a ce to an yi ruwa ku zo a je gona. Kafin ku tuwa kin ƙofar gida, wanzami na an tona wani katotar rami, sai a zo a ce to ku tsaya nan, sai ga an fara ihu da kuka, a yanke wannan a maida shi gida, a je a fara maka kunu, a fara yanka muku kaji da kwai da waye da waye, ku ta cin daɗin ku, wannan ya ta kawo kwai, wannan ta kawo kaji, wannan ta kawo kaza na masu kaciya. Amma yanzu ma yaro an haife shi dan ƙarami sai a yi mai kaciya a sa mai pampers. Da ko hada dokin masu kaciya akwai, yawa akwai dokin masu kaciya wanda suke hawa. Duk wa'annan abubuwan tarbiyya ce. To amma in ya kai shekara 7 wajibi ne a mai yaro kaciya. Shine alqitan wal istidad, da yanki gashin hamata, gashin hamata ko gashin gaba kai, gashin mara. Wa qasr sharib, da rage gashin baki, wannan a rage shi. Malamai suka ce ba aske shi gaba ɗaya ba, rage shi ake yi. Yahuda ne suke barin shi. Wasu Yahuda suka zo manzo Allah sun ce sun bar wannan ya cika amma sun aske gemu. Sai manzo Allah ce a saba mu kafirai, a saba mu Yahudawa, a cika gemu, a rage gashin baki. Kuna ganewa gashin baki da shi da wannan rage su ake, ba a barin su su kaga mutum ya tara shi har ya yi haka. A'a, ana rage shi aƙalla aƙalla duk kwana 40. Aƙalla sahabbai duk wasu duk kwana 40, magabata kwana 40. Mun gane? Yawwa, amma ya danganci gashin ka, ya danganci kuma al'adan ku. Wani in ya bar gashi ya kai kwana 40 wannan ta ai ya yawa, zai dame shi. Shine qaslu sharib wa taqlim al-adfar, da kuma cire kwamba. Magabata suna sati 2, amma wasu daga cikin sahabbai duk kwana 7 ranar Juma'a ko ranar Alhamis sai sun cire kwamba. Ina samarinmu, sai ga mutum ya bar zare zaren kwamba. Me ya take maka amfani? Ana son ka riƙa cin kwamban ka duk sati, duk Juma'a ko duk Thursday, ko ba a kayyade rana ba dai, ya danganci ranar da ta fito maka. Ni kaga kumba na duk ranar Talata sai na ji ta dame ni, kun ba na barin kumba ta dan yawa, amma dai tana damuna saboda na saba. To tsafta ce. Yanzu kai wannan kumba ba ta baka shawa, amma yanzu wani ya nuna kumba sai ka ta cika da datti. Kun gane? Saboda ka tsafta ce cire kwamba. Manzo Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallam taqlimin affar. Saboda ka akalla duk sati, duk mako Ka samu wata rana da ke gani kawai za ka cire, ba a ce sai rana kaza ba, ba a ƙayyade maka rana ba a sunna, amma dai ka yi ƙoƙari duk sati ko duk mako biyu kana cire kumbanka. Wa natful ibti, da cire gashin hamata. Gashin hamata shi ma su Laraba fisge shi suke, so nasu bai da ƙarfi irin namu. Amma mu yanzu kana iya sa magani ko da za ta cire shi, ko ka samu abin da za ka aske, ko ka sa scissors ka rage, domin ƙazanta ce. In kai aikin gumi wari za ka rinƙa yi. To duk wannan tsafta ce, duk wanda bai wannan bai da tsafta, bai da tsafta ba. Shi yasa musulunci yake da daɗi. In kana da musulunci sai ka ji komai na daɗi. Saka da mace da namiji duk wa'annan abubuwan ana son a cire su: gashin kaciya, gashin mara, gashin baki ko ƙwamba, sai kuma gashin hamata. Akwai ruwa ta zo barin gemu, shi ma tsafta ne. Yawa, barin gemu, cika gemu. Amin. Ya Allah ba su. Sai kuma asuwaki, asuwaki shi ma tsafta ce, da wasu abubuwa da suka zo a wasu hadisai. Muna ganewa? Yanzu wa'annan abubuwan suna ga cikin abubuwan da ya kamata a ce musulmi ya kula da su ƙwarai da gaske, ya gane. Kuma in kai saba za ka ga da zaran wannan gashin sun taru a jikinka, sai ka ji ka zama wani kazami kazami. In kumba ce sai ka ji ka zama kazami, ba iska bai shiga. Yawwa, na ji wani malami na cewa ma ko hadda ba ta shiga in kana barin gashi a jikinka, hadda Alkur'ani ma ba ta shiga. Ina sai Ibrahim Bibala a tara gashi kamar da yan hakika, haba da Allah, a ninka aske shi. Malam sai mun da ya gano ya tara gashin da ya tara gashin ranar da ya aske ce ai daga yau bai sake barin gashin na ai. Ai wani iska zai rinka shigan ka, wani lafiyayyen iska wanda zai rinka ba fata jikinka lafiya. Amma ka tara gashi, kai ba balarabe ba, kai ba dan hakika ba, kai ba gaya ba. Da Allah ku rinka cire gashin. Yawwa, shi gashi ba a ce haramun ne tara shi ba, amma ka rinka niwa tabi'a da al'ada. Su wane ne ke barin gashi? Mutanen kirki ne ko mutanen kawai ne? In mutanen kirki ne, malamai na barin gashi, sai ka baka bari. Babanka na barin gashi irin yadda ka tara gashi naka babanka yi. Wani ne yake ba labarin ka ya yi mugun aski, ya shigo gida sai baban shi ce, kai wani gaskiya askin nan ya yi kyau. Ya ce waye maka wannan askin? To wallahi ba bakin can ne wurin aka ce gaskiya kamata ni ma in je in yi. Sai aba baba, ai wannan askin ba da mutanen kirki ba ne. Ce ba da mutanen kirki ba ne, kai kuma kai ba ka cikin mutanen kirki kenan. Sai ce to ko dai ka je ka aske shi yanzu yanzu nan, ko kuma ni ma in je in yi irin yadda ka yi askin. Wallahi ai kuwa dole ya je aske shi. Daga ranar bai sake irin wannan askin banzan ba. Saka ka kula da wani abu, abin da za ka yi, shin mutanen kirki da ke yi? So da ka su Umar duka ga kuna barin gashi. Da an ganka yanzu wannan ganin ka ce wannan dan hakika ne, ana ganin ka ka wuce. Da Allah ku daina kama da wasu. An ce man tashabbaha bi qaumin fa huwa, duk wanda ya kama da wasu mutane shi ma na cikin su. Saboda kai ka san dai malam tana bai tara gashi. Yawwa, saboda ku daina tara gashi. To sai mu tsaya a nan, in Allah ya kai mu sati mai za mu tashi sabon babi, babul ghusl min janabati ko. Ubangiji Allah ya sa mana albarka a daidai da muka yi, kuskure kuma Allah ya gafarta mana. Na'am, alaikum salam. Ruwa da Allah. Na'am.
Wannan tambaya sai na nuna shi.
Ok, sai ka nuna a aikace, practical.
Mutum ya zo yi,
Dan karanta ma Alƙur'ani a ciki, karanta Fatiha, Fatiha a ciki, karanta Fatiha a ciki. In mutum ya zo, na'am. In mutum zai zo ruku'i yana riƙe gwiwa ne, riƙe gwiwanka. Gwiwa zai, gwiwa. Ina gwiwanka? Yawwa, to shi za ka riƙe. To ka miƙar da hannunka, a'a, ba nan ba, gwiwa ake riƙewa. To miƙar da hannunka. Yawwa, kaga daidai. To yanzu kai a wurinka haka shine ruku'inka. In kai kasa da, yanzu nan kasa da wayanka mu gani haka. Eh, kasa da waya. A wuya kawai, wuyanka kawai. Yawwa, sake shi, saki wuya. Bai san wuya ba ko? Yawwa, to kaga yanzu kai kasa, bai yi ba. Eh, da kai farko shine daidai, sai ka rinka kallon yawwa. To haka shine ake ruku'u.
Malam. An gama ko. Za ka je sujada.
Na'am.
Haka ya kamata.
Abin da ya fi daidai in mutum je, mene dariya? Abin da ya fi daidai in mutum je sujada, je da hannaye. Hadisin Abu Huraira. Manzo Allah ce idan ɗayan ku zai sujada, kada ya sujada irin yadda raƙumi yake zuwa, ya je da hannayensa. To da hannu ake riga zuwa kafin gwiwa. Za mu yi karatu a cikin insha Allah. Na'am.
Za ka ajiye hannu ne ko kuwa ya ka za ka tashi?
Idan mutum zai tashi, da hannu yake tashi, ba da gwiwa ba. Shi ma duk wanda ke wannan sai wata ya kasa yi. Ko mai zuwa da gwiwoyi, wata ka bashi lokaci, shekaru na nan zuwa. Kuma shi musulunci, ma ja'ala alaikum fi din min haraj, musulunci ba kuntata a ciki. Saka da hannu ake zuwa kafin gwiwoyi, da hannu. Manzo Allah ya atamidu ya ajinu, manzo Allah yana dogara da hannunsa kuma yana yin ajinu, haka yake, sai ya dunkule sai ya miƙe, sallallahu alaihi wasallam.
Malam, tambaya.
Na'am.
Ni ne ina cikin masallaci. Sai na ji fitsari, sai na tafi, kafin da sai na tarar da liman ya fara huɗuba. Ina iya yin nan
Ya fara
na huɗuba.
Huɗu ba jama'a a inda har kana cikin masallaci dama kafin a fara huɗu ba, ko kana cikin masallaci yanzu uzuri ne ta da kai ka fita masallaci, to in ka dawo ba sai ka sake nafila ba in liman na khutuba. Amma idan ka zo ne liman na khutuba lokacin da ka shiga masallaci, to za ka yi sallar tahiyatul masjid raka'a biyu. Za mu karanta hadisi a cikin kitabul juma'a insha Allah ta'ala, in Allah ya kai mana rai. Alaikum assalam.
To, malam, in ka gani kuma ko ka ga mutum kuma ya ce haka yake yi ya saba.
Sai ƙyale shi, sai ƙyale shi. La ikraha fi din, sai a ƙyale shi. Ka sa akwai wanda shi gargajiya ce. Su mutane sun kasu kashi kashi a ummi. Akwai Ahlus sunna, akwai yan bid'a, akwai yan gargajiya, akwai jemagu. Ka gane? Ahlus sunna shine wanda duk abin da zai yi Allah ya ce, annabi ya ce, bisa ga fassarar magabata, sahabbai, tabi'ai, tabi'ut tabi'in da sauransu. Dan bid'a shine wanda shi kuma yake yin abu yana saba makarantar annabi, ya kirkiro abu, wannan abin kuma yana da kama da addini, sai wani ya ɗauka addini, shine ɗan bid'a. Shi kuma ɗan gargajiya shine wanda ya ga iyayensa na yi kamar ayatan nas. Kai kana zuwa ka ci mana wai arwallah mu yi kaza tun kakanka haka yi, to ɗan gargajiya ne wannan. Shi ne wanda za ka shi bai wazifa, bai mandiri, ga shi nan dai ɗan gargajiya, amma za a zo a raɗa suna a gidan shi, ɗan gargajiya ne. Yawwa, akwai kuma je magi, je magi, je magu, wayanda su kuma la ilaha illa wa la ilaha illa, bai tafi suna direct ba, kuma bai cika yan bid'a, je magi kenan. Yawwa, akwai su. Saboda haka in ka ga mutum kai a matsayinka na Ahlus sunna, ba kowa ba ne za ka yi ma gyara a ofis ko a kasuwa, sai ka san wane ne shi. Idan ka lura wannan Ahlus sunna ne, ko kuma a'a shi ba Ahlus sunna ba ne, mai neman gaskiya ne. Kidan dan bid'a ne amma yana neman gaskiya, in ya gaskiya ka faɗa mai gaskiya zai bi, sai ka mai nasiha. In ka ga dan gargajiya ne, in ka mai nasiha shi ma yana bi, sai ka mai nasiha. In ka ga dan gargajiya ne wanda in ka zai ce maka mu haka muka iya muna yi, ƙyale shi. In ya zo ya ga ma Allah, akwai wanda suka bace shi, inna wajanna aba ana ala umma wa inna ala atharihim muqtadun. Suka ce mun ga iyayenmu suna tafiya haka, mu ma kuma muna bin iyayenmu ne. Shi yasa Allah ya ce awalau kana aba'uhum la ya'qiluna shay'an wa la yahtadun. Yanzu ko da iyayensu ba su gane komai ba. Awalau kana aba'uhum, awalau kana shaytanu yad'uhum ila siratin ila mi azabin alim. Ko da shi ɗan sa'ir, ko da shi ɗan na kiran su ne zuwa ga azaba, kawai sai mutum ya bi iyayen shi. Ko kuma suka ce iyaye da baka da hankali, ko da ubanka zai shiga kuna tare, ka gane baka da wayo. So ake annabi, annabi ya ce shine sunna. Kuma kada mutum ya ji kunya zama ahalus sunna, bayyana shi ahalus sunna ne. Duk inda aka ci, duk inda za a zauna, duk inda za a yi mu'amala, kasuwanci ne, cinikayya ce, siyasa ce, nuna kai ahalus sunna ne, ba ɓoyo. Lokacin ne in ka mutu ahalus sunna su zo, amma in kace to yanzu tun da dai an zo, to shikenan, Allah kyauta. Na'am.
Na an ce wannan game da abin da ya shafi tahiyatul masjid.
Na'am.
Idan mutum ya shigo masallaci ya yi arwala, sai zo ya tahiyatul masjid, sai wani uzuri ya ɗauke shi ya fita.
In uzuri da gaishe fita, in ne da ba sai ya sake tahiyatul masjid ba. Ka gane, musamman ranar juma'a, ko misali yanzu muna cikin ta'alim, lokacin da muka yi sallah muka zo ka shigo masallaci ana ta'alim, ka yi sallar nafila, kana nan sai wani abu ya fitar da kai, kuma aure ta warware, ko kuma an kira ka a waya ko wani abu, to in ka dawo sai ka sake ba. Allah ya sa mu dace, ya sa mu gama duniya lafiya. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.